ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan sallama ta addinin musulunci, ina mana marhabin da sake saduwa a wannan tasha mai albarka Alwisal aini da kuma wannan shiri mai albarka na Almu'amalat. Mun kwana ne a aini makon da ya gabata a inda muke magana akan aini dogaruwa ga Allah subhanahu wata'ala cikin al'amura na rayuwa kacokan, wanda wannan yana ɗaya daga abun da yake ƙara aini dangantakar Allah, yake ƙara kusanta mutum zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To muna bayani cewa wannan aini dogaruwar bata hana idamanto cewar mutum ya zama ya bi ainihin waton sababi ba, ma'ana ya hanya da dalili wanda ike aini waton zai kai zuwa ga nasara. Har muka ba da bayani akan aini waton inda annabin Allah Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yake gaya ɗansa Annabi Yusuf cewar kada i bayar da labarin mafarkinsa ga 'yan uwansa dan kada i zamanto sun yi masa ainihin waton makirci, su kulla masa wani abun da ba daidai ba, wanda kuma da labarin ifita ɗin sai da suka kulla. Ma'ana aini waton ka kiyaye wani abu naka ainihi wato na ni'ima domin kada isalwanta daga hannunka, amma ka dogara ga Allah, sai dai za ka bi hanya ta kiyayewar aini wato. Sannan shi ne kuma aini wato don haka bayan wannan kuma a cikin dai kissar Annabi Yusuf ɗin alaihi salatu wasalam, baban nasu ya ba su wata shawara kuma da suka yi aiki da ita sun ci nasara. Shine sanda suka tafi Misira domin su yi awo, suka kuma tafi gaba ɗayansu ɗungurungun ɗinsu, ga su ainihin watan matasa kyawawa, 'ya'yan mutum ɗaya kamar su ɗaya. Sai ainihi ke ba su shawara wajen shiga gari kaɗi zamanto cewar sun shiga ta ƙofa ɗaya, da aka ce la tadkhulu min babin wahid, kar ku yadda ku shiga ta ƙofa ɗaya, wa dakhulu min abawabin mutafarriqa, ku shiga ta kofofi daban-daban. Wa ma uguni ankum min Allahi min shay, ni kan ba zan iya wadatar da ku komai ga Allah ba, ma'ana aini waton ba zan hana wani abu ya same ku ba in Allah ya kaddara, amma dai abu hikima abu hila, kar a shiga ta ƙofa ɗaya dan wani abu kar ya same ku. Kuma suka shiga daban-daban ɗin, ya zama Allah ya tsare, suka shiga suka fito aini lafiya. Hakanan sanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya ɗauke Banu Isra'ila ya fita da su daga Misira saboda cin zali na Fir'auna da ike musu da azabar da ike gana musu, shi ma sai da Allah ya ba su hila, bai bar su ya ce a'a kawai ba komai, kawai ku tashi ku fitar ku dogara ga Allah ba, a sai ya bayar da cewar abi hanya wacce zai zamanto cewa an takaita barna, kuma i zamanto ainihi waton an dogara ga Allah domin a samu aini a tsira. Don haka sai Allah ce fa asri bi ibadi, ka tafi da bayina lailan da daddare, innakum muttaba'un, ku fa za a bi ku, ba ƙyale ku za a yi ba, lalle kam za a bi ku aini waton a biyo ku dan a hallaka ku. Ma'ana aini waton kar ku fita da rana, ku fita ainihin da daddare bayan kowa ya bacci, ku lallaba ku fita ku bar garin kafin su tashi da safe kun yi nisa. Idan ya zama kun yi nisa ko an biyo ku, to kafin dai a cin muku kun kai inda kuka kai. Ma'ana Allah cikin ikonsa ya kaddara cewar su kai ainihi waton zuwa inda yake ainihi waton Annabi Musa ke so, kuma Allah ya kaddara su je bakin ainihin watan teku inda za a hallaka ainihi watan Fir'auna. Don haka kenan kullum Alkur'ani yana kira ne Zuwa ga ainihi yin amfani da sababi, ma'ana hanya ta cimma ainihi waton buƙata. Don haka ainihi waton bai zamanto cewar ainihi ana barin mutane su tsaya ba, ko da gwagwarmaya da ainihi gwabza yaƙi, sai da Allah ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi musu tanadi ainihi waton na ƙarfi, ma'ana ku yi tanadi gwargwadon iyawarku ainihi na ƙarfi, sannan i zama kun tunkari abokan gaba. Ba ku ce kawai kun dogara ga Allah ba, ku ku ɗau sanduna su da takubba, a kar ku yi wannan, ku yi tanadi tanadin da idace, sannan ku dumfare su sai ku samu nasara. Haka cikin al'amari na neman arziki a duniya, Allah bai ce arzikin ya ɓuɓɓugo kawai izo i shiga bakin mu mu ci ba, ko kuma aini abu, sai ce a sai mun tashi mun nema. Yace huwa allazi ja'ala lakumul arda dhalula, shine wanda ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe, ma'ana ainihi horarriya gare ku, famshu fi manakibiha, ku tafi a cikin sasanninta ko ina, ku shiga cikin duniya ku ci daga arzikin ainihin waton Allah. Don haka Allah ce famshu, ku tafi, sai an tashi an fita kenan an nema. Wa ilaihin nushur, zuwa gare shi ne ainihi waton makoma take. Haka nan ainihi waton cikin misali na abin da zai fito karara, ainihi waton akwai ainihi waton Ibrahim bin Adham, ainihi waton yana ɗaya daga cikin bayan Allah waɗanda suke zahidai, ainihi waton sai ya zamanto cewar aini aka kawo kissarsa da shi da ainihi waton Shaqiqil Balkhi, wanda lokacin da shi Shaqiqil Balkhi ya tashi yayi nufin ya fita ya je ainihi waton yi kasuwanci, ya fita ainihi waton bai daɗe ba, ɗan lokaci kaɗan, ma'ana sai gashi ya dawo ainihi gida. Sai ainihi Ibrahim bin Adham ya haɗu da shi, da ya gan sai ya mamaki ce, a har an dawo daga fatauci, kai da za ka yi tafiya gari ya gari yan kwanaki kaɗan har an dawo. Sai ya ce cewa da shi, me ya da kai? Sai yake cewa da shi, ai wani abu na gani kawai, gani na yi ga wani tsuntsu makaho ƙasashe bai iya komai, sai na ga wani kuma tsuntsun yana zuwan masa da abinci yana bashi, sai ya kai masa har sai ya ci ya ƙoshi, tsuntsun yana nan. Don haka sai na ga a to tun da haka al'amarin yake, Allah yana azurta wannan makahon tsuntsun ainihi ƙasashen ainihi waton aina zaune a cikin ainihin waton dan ainihi waton shekarsa, yo ai ni ma Allah zai iya azurta ni da wannan ainihi waton. Da haka sai na yanke cewar bare in dawo. Sai Ibrahim bin Adhama ainihi waton ya ce da shi, subhanallah ya Shaqiq, ya ce ah, sai waton tsarki ya tabbatar mu Allah Shaqiq, me ya same ka yanzu? Kai ka yadda kai ne yanzu kenan wancan tsuntsun makaho ƙasashe din, don menene ba za ka yi ƙoƙari ka zama wancan tsuntsun mai ƙoƙari wanda yake tafiya ya yi ƙwazo ije i nemo abin da zai ba wa ɗayan ya ci, saboda haka domin ya samu lada ba? Baka ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ba, al yadul ulya khairun min yadis sufla, hannu wanda yake ainihi waton madaukakiya ta fi hannu makaskanciya, ma'ana mai badawa ya mai karɓa ainihin watan daraja. Sai da haka yanzu kai so kake ka dawo kuma wanda za a baka. Don haka ba daidai ba ne mutane su zama 'yan Allah ya baku mu samu, cewar kullum aini mutum ya dinga cewa Allah ya baku mu samu, ma'ana kai sai ya ba da, a zama cewa Allah ainihi waton ya baku ya ba mu, sai da haka kowa ya tafi ya nema wajen Allah ya samu. Wannan shine daidai. Shi sa ainihi waton sha'ani na barace-barace da suke cikin al'ummar mu, duk da an san akwai talaucin da sauransu, amma bara a musulunci tana da ka'ida. Manzala sallallahu bai yadda mutane su zama haka kawai a dinka bara ba, saboda haka aini ya faɗi sharuɗa cewa bala ba ta zama aini an yi ta akan daidai sai ɗayan abi uku. Ko mutumin da ya wayi gari ainihin watan ja'iha ta same shi, ma'ana wata musiba ta zo ta gama da dukiyarsa, babu ainihi watan bala'i ya gama da shi, to wannan ya halatta ainihi watan ya bara har isamu abin da zai kai ga bukatarsa, sai i zamanto ya kame. Ko kuma wanda i zamanto jama'a sun sani cewar ya shiga wani aini waton tasgaro, ya shiga cikin karayar arziki ko cikin wani abu na damuwa wanda duk sun gamsu sun yadda kam wannan ainihi waton ya iya tambaya. Ko mutumin da ya ɗauki wani nauyi ya ga ana rikici za a kai ga zuwa aini zub da mutunci Ko zuwa ga ma ainihi taɓa lafiya, ko ma a yi asarar rai akan rigima, ko kuma dukiya ce, ya ce to a tsaya a bari. Aka ce me? Aka ce kaza ne, ce na ɗau nauyin, ni zan biya. Sai bayan ya kashe wutar ya gano ba zai iya ba, to wannan ma ya halatta ya je ya tambaya. Amma in ba wannan ba, ba a san mutum ya zama yana ainihin roƙar mutane abinsu. Ko da wasu suna dabara a wannan zamani cewa tunda an ce alyadul ulya khairun min yadda sufla, cewa ainihi waton hannu maɗaukakiya ta fi ainihin waton ta ƙasa, to sai mutum saboda shi babban mutum ne, in ya tashi sai ya ce to in za a ba da, kai mai badawa ka shimfiɗa hannunka ƙasa haka ka miƙa masa, shi kuma ya sawo hannunsa sama ya ɗauka. Wannan ba ta raba ba, har yanzu dai shi ne yadda sufula, tunda shi ne aka bawa. Abinda ake nufi ba zahirin kawai hannu sama hannu ƙasa ba, ana zance ne hannun da ke badawa ya fi hannun da ke ɗauka ainihin waton yake karɓa ainihin waton alkhairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka aini waton shi yasa ya zama Ibrahim bin Adham ya ce yanzu mutum ya yi ƙoƙari ya zama cikin kasassu, ai kamata ya ka zama cikin waɗanda suke ainihin waton masu ƙwazo, masu ƙoƙari. Shi sa Umar dan Khattab, Allah ya yarda da shi, ya kasance idan ya ga saurayi ya burge shi, ya gan shi lafiyayye ƙarfa, sai ya tambaya ce me sana'arsa. In an ce aini waton ai ba sana'a komai, sai ya ce ayya, saboda haka sai ya zama ya zube a idansa. Kenan ainihi waton sana'a ita ce tushen komai, mutum ya zamanto ya tashi ainihin waton ya nema, ya yi ƙwazo. Hakanan ko da kuma duk abin da ka san za ka buƙace shi na ainihin sababi ko na wani buƙatar ka za ka yi tafiya, to ɗauki. Ba a ce ya zamanto in za ka yi tafiya ya zama ka ce ka dogara ga Allah ba. Shi yasa Umar bin Khattab ya gamu da wasu mutane, ce wa'annan fa wasu mutanen Yaman suka ce ai mu ne yan dogara ga Allah, ainihi waton wa'anda yake ainihin waton mun fito babu wani abin da muka ɗauko na guzuri. Ce a'a, yan kasada kenan, ba yan dogara ga Allah ba. Yan dogara ga Allah shine wanda zai ɗauko guzuri, ya ɗauko komai, ya dogara ga Allah. Aini akwai aini waton Zahid Ibrahim bin Khawwas, aini waton wanda yana cikin masu kankanta duniya, mai bautar Allah. Shi Ibrahim bin Khawwas sai ya kasance idan zai tafiya sai ya ɗebi kayan bukatarsa, saboda haka sai ya zamanto sai ya ɗauki allura, sannan ya ɗauki zare, sannan kuma aini waton ya ɗauki ɗan abin da yake na aini almakashi wanda zai yi aini waton aski da shi, ya ɗauki 'yar ƙwaryar ruwansa. Sai wani cikin almajiransa yake cewa dan me kake ɗaukar irin waɗannan abubuwa ya Aba Ishaq, aini wa anta min al, kuma kana cikin aini masu kankanta duniya, masu karanta duniya. Kullum zuhudu abin da ake nufi da shi kankanta duniya. Yanda muke fama wa'yan suka fada wani abu sai aka ce zuhudu gudun duniya. Ka guje wa duniya ka je ina? Ba wanda zai iya guje wa duniya. So da haka abin da ake kira a kankanta duniya. Amma in ka guje mata gaba ɗaya ka barta, to sai ka hallaka, domin ita duniya ita ce godiyar lahira, ita za a hau a tafi lahira. Don haka me ake nufi da zuhudu? Abin da ake nufi kankanta duniya, ma'ana duniya idan ka zama bata kai komai ba, ta zama kankanuwa ce, kimata bai kai kome za ka samu a sararin duniyan nan, to bai isa ya zamanto cewar ya sa ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da haka wannan shine abin da ake kira zuhudu. To shi aini watan Ibrahim aini Alhawas ya zamanto sai ya tambaye shi wannan almajiri na cewar yaya na ka ɗauki wannan? Sai ce da shi a hadhihi al-ashiya la tanafil aini tawakkul, ai wannan abin da ɗauka ba su ba wani abin da suka kore na dogara da Allah, domin ainihi Allah ya farlanta mana wasu abubuwa waɗanda suke wajibai, kuma ainihi watan mu kuma ainihi watan dole ne mutumin da yake matalauci ya zama yana da buƙatar tufafi, kuma dole tufafin nan namu yanzu mu da muke haka bai wuce guda ɗaya ba za mu yi tafiya da shi. To in ya kece ya dami shi kenan, sai kuma mu yi tsirara, kuma i zama al'auran mu ta fito kenan, ya dami mu ibada? Dole mu tafi da allura da zare, in yi kece mu ɗinke ainihi watan kayan mu, domin kada ya zama mun rasa abin yin sallah. Kuma dole mu zama muna da ɗan ainihi watan butar mu ta ruwa, mu tafi da 'yan kayan mu, ita ma idan muka samu ainihi ba mu samu ruwa ba, tun da gashi a butar mu, mu yi alwala in lokacin sallah yi, idan ainihi mun yi sallah. Sannan kuma tun da an ce a datse gashin baki, Ai ba ma bari gashin bakin mu ya muzu muzu ba, ma tafi da ɗan ainihi guziri, idan ainihi watan buƙata ta zo ta datse gashin bakin, sai ya zama mun yi abun mu. Sai da aka ainihi kenan kaga wannan shine hakikar dogara ga Allah. Duk abin da kake buƙata ka ɗauka, amma ya zamanto ka ce ka dogara ga Allah bare ka tafi wani wuri ainihi waton saboda ko ba ka da kuɗi ko ba ka da kaza ko ba ka ɗau abin buƙatar ka ba, sai an je ka shiga wahala, ka ce wannan ainihin watan wannan ainihi dogara ga Allah ne. Wannan ba dogara ba ne ga Allah. Sai dai abin da ba a so ya zamanto mutum ya dogara da ainihin sababi, ya ɗauka cewar wannan ainihi abin da ɗin shi ne zai biya bukatarsa. Wannan ba zai yiwu ba. Idan muka duba kissar Hunain, ainihi yaƙin da aka yi na Hunain, wanda ainihi musulmi ya zamanto yawan ainihi watan su ya linka ainihi watan yawan kafirai har su ainihin watan uku. Wannan ainihi waton yasa suke jin kamar ainihi babu komai za a ci nasara, kuma sannan tasgaro ainihi waton ya zo. Shi yasa Allah ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira, ainihi hakika Allah fa ya taimake ku, ya ba ku rinjaye, ya ba ku nasara a wurare masu yawan gaske. Wa yawma Hunain, kuma amma ku tuna da ranar aini watan Hunain, yaƙin da aka yi na Hunain, idza ajabatkum kasratukum, lokacin da idan manto cewa yawan ku ya burge ku, ya ba ku sha'awa, falan tuguni ankum shay'a, yawan bai wadatar da ku komai ba, bai sa kun ci nasara ba. Wa baqat alaikumul ard bima rahubat, kuma ƙasa ta zamanto ta kuntata gare ku duk da yadda wadda ta yi aini watan summa wallaitum mudbirin, kuka juya baya kuna masu gudu. Ma'ana ku tuna a wannan cewar ainihi waton ma'ana ainihi sabbai suka ji cewar yau fa in dan yawa ne babu za a rinjaye mu ba, muna da yawa. Wannan kawai abun da suka yi din ya sa Allah maɗaukakin sarki nuna musu i ba yawan ba ne, ni ne ainihin nasara. Shi sa idan Allah ya umarni ya ce mi yaƙi a yi kaza a yi kaza, sai ce wa man nasaru illa min indillah. Nasarar daga waiwa take ne ba daga wajen Allah ba, ma'ana gare mu ne, ku dai ku yi abin da za ku yi, amma nasara mu ne ainihi watan muke bayar da ainihin watan nasara, ba wani ne ainihin watan ke ba da nasara ba. Don haka ainihi watan kullum abin da dai ake son bawa ya kasance, kada imanta Allah ina tare da shi, kar kuma ya gajiya wajen bin hanya wacce take ainihi da ita ne ake samu ainihi waton a samu biyan buƙata bayan ainihi waton kaddarar Allah subhanahu wata'ala, sai kuma ya zamanto cewar an bi ainihin waton hanya ta samu ainihi waton ainihi samu cikan biyan buƙata. Idan ka ɗauki kissar hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, a ciki ya je ya zauna ainihi watan a garu Thawr, inda ya zamanto ya ɓuya ainihi waton domin kada ainihi waton kafirai ya zamanto cewa sun riske su tare da shi da Sayyidina Abubakar. A wannan lokacin ne ainihi waton yake cewa da Abubakar, la tahzan inna Allah ma'ana, ma'ana kar ka ji komai, hakika Allah yana tare aini da mu. Wannan kasancewar faɗin wannan ba a yi ba sai da duk aka bi dukkan sababi. Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda shine fiyayyen halitta, sannan kuma da Abubakar Siddiq wanda ainihi waton bayan annabawan Allah babu wanda ya kai kimarsa da darajarsa aini ta fuskar aini waton imani da Allah subhanahu wata'ala da imani da dukkanin rukunan imani, sai da suka riki dukkanin aini watan sababi. Na farko dai ya zamanto tun kafin a fita ya zamanto cewar an sa ma cewar wani ya kwanta a shimfiɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dan mushrikai kada ma su san san da zai fita, ya zama su ɗauka ina nan yana bacci. Sayyidina Ali radiyallahu an ya zamanto shine ya zauna ainihi watan a wannan ainihin watan shimfiɗa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma aka nemi wanda zai raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ainihi watan sayyidina ainihi watan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sannan aka nemo wanda zai nuna musu hanya, barauniyar hanya inda za su wuce ba tare da aini waton kafirai na lokacin sun gansu ba, shine Abdullahi bin aini waton Ali abin nan Sannan kuma aini waton aka zo da wanda izo zai zamanto idan ka kawo musu ɗan abinci akai akai, ita ce Asma binta aini waton Abubakar. Sannan aka ɗauki kuma wanda zai dinka share hanyar da suka bi ainihi waton ya zamanto ba za a ga sawunsa ba, shine Amir bin aini waton Fair. Saboda haka wannan yana nuna maka cewar duk sababi an bi shi sanda za a yi ainihin waton hijira, amma duk da hakan aini waton yana daɗa cewa aini la tahzan inna Allah ma'ana. Don haka aini waton ya zamanto cewa an yi hijira a cikin samun ainihin waton nasara, domin dukkanin sababi aini waton an bi shi. Don haka abin da ake so abu sababi, amma a dogara ga Allah, kada ya zamanto an karaya idan ya zamanto ana kan ka'ida ko kuma ana kan abin da ya kamata, kamar yadda aini Ibrahim alaihi salatu wassalam, aini Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, lokacin da aka wayi gari ya ɗauki Hajara da ɗanta yana shan mama Ismail, ya zamanto ya tafi da su zuwa ga ainihi waton sararin Sahara, ma'ana shine Makka kafin lokacin da take babu gidan, babu komai, babu ɗakin ma, har sai da suka zo daidai saicin ɗakin, sai ya zamanto ya ajiye su a wannan wurin, babu komai aini tare da su face sai ɗan dabino ɗan ƙanƙani, sai kuma ainihi ɗan ruwa ƙanƙani a ƙwarya. Sannan ya rabu da su ya ajiye su a nan, ce ki zauna nan aini da ke da ɗanki. Ya juya kenan, sai Hajara ta ainihin juya ta tambaye shi, take cewa da shi aini ya Ibrahim, aina ta zahabu wa turkuna, ina za ka tafi ka bar mu, a nan za ka bar mu? Sai da aka ta ci gaba tana tambayarsa bai juyo ba, har sai da ce da su aini watan Allahu amaraka bi hadha, shin Allah ne ya umarce ka da ka ajiye mu a nan? Qala na'am, ice i Allah ne. Fa qala, sai ta ce idan lan yubayyana, dan haka to ba zai tozarta mu ba, je ka, mu mun san babu komai. Wannan shine aini waton hakikar dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka ya bar matarsa da ɗansa a nan wurin, ya zama zaman su ya zama alkhairi. Gashi ainihi waton an gina Ka'aba, ga Zamzam, ga komai, aini al'umma tana zuwa aini waton tana amfana. Don haka wannan ainihi waton shine gangariyar aini dogaro ga Allah subhanahu wata'ala ta fuskar idan wani aini musiba ta tunkuwaro ka. Haka nan aini Annabi Ibrahim shi kansa din na alaihi salatu wasalam, lokacin da ya rushe gumakan mutanensa, kuma mutanen suka ji haushi, suka wayi gari suka ce to da aka ba abin da ya fi illa mu ƙona shi. Sai da aka da suka taru a kansa, aini aka turo mala'ika Jibril ya tambaye shi ko kana da buƙata. Annabi Ibrahim ce ina wurinka, in a wurinka ne babu mu da buƙata, amma idan wajen Allah ne muna da buƙata. Da aka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sai da aka aini ma'ana na dogara ga Allah, ya isar mun, madalla da madogara ta Allah, Allah ya isar mun, zai tsare ni. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi, ce ya nari kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai da haka shikenan i zamanto wutar ta zamanto ba ta ga ta tana ci amma ba ta da tasiri. Kaga wannan dogaruwa ne ga Allah. Don haka yana daga abin da yake ainihi waton wajibi akan ainihi al'umma, ya zamanto mun dogara ga Allah, amma mun tashi kuma mun yi ƙwazo, domin dukkanin ainihi al'amari a hannun Allah yake. Kuma abin da duk Allah ya azurta mu da shi, ya ba mu shi na wadata, ko mun kankanta, mu samu mu ainihin watan haƙura da wannan, kar mu ce sai mun je ainihi watan mun yi yaki halal yaki haram, dan ba za ka wuce abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta maka ba. Kamar yanda ainihi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake gaya wa ainihi watan sahabbansa cewa ainihi Ruhul Qudus shine mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya ce ya busa a raina, ma'ana ya gaya mun cewa babu wata rai da za ta zo duniya ta koma har sai ta cika arzikinta ga baki ɗaya, babu wani abun da za a tawaye mata na abun da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta mata. Yace don haka ku kyautata nema, ku kyautata nema, ma'ana ku nemi arziki ta hanyar ainihi waton halal. Ku sani cewar Allah baya badawa dan haram, yana bayarwa ne ga abin da ya ga dama. Akwai waɗanda suke ganin cewar ai in an zauna a halali ba za a samu ba, dole ne sai an shiga cikin haram. Wannan kuskure ne, babu wanda ya faɗi wannan. Allah yana bayar da baiwarsa duk inda ya so, kuma kai dai nemi albarka.
Kar kai tunanin yawa. Aini wato manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ma qalla wa kafa khairun mimma kafura wa alha. Abinda duk Allah zai baka wanda zai zamanto ɗan ƙanƙani, abinda yake ƙanƙani kuma ibiya buƙata, shine mafi alkhairi fiye da abinda za a wayi gari ya zamanto cewar aini watan yayi yawa kuma ya riga ya shagaltar da kai ga barin hanyar Allah aini watan subhanahu wata'ala. Don haka kenan kullum abin da yake ainihin waton wajibi gare mu, mu dogara ga Allah subhanahu wata'ala, kada a wayi gari cewar mu dogara ainihi ga wayanmu, amma kada kuma ya zamanto cewar ainihi watan mu ƙi nema, mu zauna cewa ainihi muna ganin ai idan dai har muna nan bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi ba. A bakin da Allah ya tsaga din idan ya zauna to yana iya yin asara, ya nemi abin da yake so din ya zamanto ya rasa, kuma wannan ba laifin kowa ba ne, laifinsa ne. Don haka aini waton ni'imomi ainihi waton suna da yawa, amma babban ni'ima ga mutum shine ya san cewar Allah Maɗaukakin sarki shine ainihi mahalicci, shine mai azurta shi, shine kuma ainihi watan abin dogara. Abin da ya samu shine, abin da kuma ya rasa ma duk daga Allah ne. Amma idan manto ya tashi ya kwazo, kada ya rasa ya dawo in ba da kwazansa ba, wannan kuma daga wajensa ne. Walhamdulillahi rabbil alamin.